Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Mai sauraro, barkanmu da warhaka, har yanzu muna cikin littafin Likitan Zuciya, wallafar Rahama Muhammad Rufa'i na Lele. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ce Nufaisat ta ba wa Adams labarin abin da ta sani tsakanin Hajiya Ruƙayyat da kuma Taudat, sannan ta ƙara masa da cewar Taudat har wajen boka ta jata. Sosai Adams ya yi mamakin wannan al'amari. A nan ya rungumi Nufaisat ɗin da jin ƙarin santa da ƙaunarta a ransa. Nan ya kira mama mahaifiyar Taudat da su dadinsa, ya faɗa musu gafa abin da yake faruwa. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Ko da suka zo gidan, hankalin Daɗi da na amminsa ya tashi matuƙa. Mama kuwa mahaifiyar Taudat ɗin sam bata wani damu ba. Cewa ta yi, dama haka ƙarshen mutane irinsu yake zuwa. Don haka Adams ya sa ta a mota a kai ta gidan mahaukata, kar ya wani sakar lamarin a ransa bare ya dame shi. Don alhakin mutanen da ke kanta, ko ya sa a yi mata wani taimako a cikin gidan nasa ba zai ci wani nasara ba. Don haka maza maza ya sa a kai ta can gidan mahaukata. Ai kuwa Adams ya bi abin da maman nata ta ce. Don haka sai ya dubi Taudat ɗin ya ce, duk da na sake ki, Taudat, ki je ki ƙarasa rayuwarki, na yafe miki dukan abin da kika yi min. Nufaisat ma ta kalle ta da hawaye ta ce, ni ma na yafe miki Taudat, Allah ya baki lafiya. Mamanta ma cewa ta yi, ni ma na yafe miki. Abin dai abin tausayi. Dan sai dariya Taudat take ta faman yi musu, alamar haukar ta gama shiga jikinta. Haka dai Adams ya sa masu tsaronta su kai ta can gidan mahaukatan. Sannan su tsaya tsayin daka su cika komai na abin da masu kula da lafiya irin su suke buƙata, su yi musu sannan su dawo. Nan suka amsa masa da ladabi suka fice da Taudat tana ihu da kiran sunan Hajiya Ruƙayyat da Adams ɗin da mamanta har ma da Nufaisat. Kalamai masu daɗi da sanyaya zuciya amman Adams take gaya wa maman Taudat na ta yi haƙuri ta rungumi ƙaddarar da Allah ya aiko mata akan ‘'yar tata tilo. Murmushin yaƙe kawai maman Taudat ɗin ta yi wa amman da cewa babu komai, ai rayuwa haka take. A duk yadda ka ɗauke ta haka za ta zo maka. Jan hankalin da za ta yi shine, don Allah idan da masu hali irin na Taudat su yi gaggawar komawa ga Allah tun kafin rayuwarsu ta wulaƙanta idan suka zo gangara. Wallahi rayuwar ba ta da tabbas, idan yau mu ne gobe ba mu ba ne. Gashi dai kowa ya ga farkon Taudat kuma kowa ya ga ta. Wannan kaɗai ya ishi mutum ishara. Bokaye da malaman tsubbu babu abin da suka iya yi wa mutum sai kai shi ga halaka. Wallahi jama'a, boka da malaman tsubbu manyan maƙiyanku ne. Dan jefa ku suke yi ga halaka, suna ba ku biyan buƙatar ku na ɗan wani lokaci. Ni wannan abin ma ya bani mamaki. Ta yaya za ka je wajen annamimai irin su neman biyan buƙata bayan ga Allah wanda ya yi ka, wanda ya halicce ka, ya maka komai na rayuwa, sannan ya ce ka roƙe shi zai biya maka buƙatar ka, amma ka bijire maganarsa, ka je wajen wasu, sannan ka ce ƙarshen ka zai yi kyau. Lala lala, wallahi ƙarshen ka ba zai yi kyau ba. Yanzu ku duba Nufaisat, ba ta zuwa wajen irin su neman biyan buƙata, ita Allah kawai ta sa a gaba. Ya hana ta haihuwa, amma hakan bai sa ta kauce masa ba. Tana jin daɗin rayuwarta, tunda ya bata lafiya, ya bata kwanciyar hankali, ya bata soyayyar miji. To ita kuwa me zai sa ta yi wa Allah butulci, ta je wajen waninsa neman wani abu ba shi ba? Mutane, wallahi mi wa kanmu tanadi a gidan lahira. Mu daina biye wa son duniya, muna jefa kanmu ga masifa. Tun a nan gidan duniya ba ma tare da kwanciyar hankali, haka ma a gidan lahira ba mu babu samun rahamar Ubangiji. Haka maman Tauda ta tafi gidan nata zuciyarta da sanyi, dan ta ji daɗin sanyayyen kalaman da ammin Adams ta faɗa mata. Maman Tauda ɗin tana tafiya, Daɗi ya kalli Ammi ya ce mata, su ma ai sai su koma gida ko? Adams ya gyara zama a falon Taudat ɗin da ke duk anan suka taru, ya ce da daɗin nasa, dama ina son na gaya muku wani batu kuma. Ammi ta ce yauwa, ba mu ji dalilin sakin da kai wa Taudat ɗin ba tukunna kafin ta yi haukan. Kama hannun ammin tasa yayi ya kwashe dukkan abin da Nufaisat ta gaya masa akan Musulma matarsa ce kuma su Khalid yaransa ne. Sannan da sanin da yi wa Hanifa ba ‘yarsa ba ce. Da sakin da yi wa Taudat ɗin sanadin sanin hakan. Dadi da Ammi sun girgiza matuƙa da jin wannan batu. Sun ji mamaki matuƙa, nan Daɗi ya sa ya je ya kira musu Musulmat ɗin ya gansu. Nufaisat ta ce a'a, ya zauna, bar ta je ta kira su. Ai kuwa nan ta je sashen da su Musulman suke.
Ta ga sun yi jungun-jungun, da alama sun fahimci wani abu na faruwa a gidan. Su Khalid, Khalil, Rahama da Hanifa kuwa sai wasansu suke yi. Nan Nufaisat ta sakar musu murmushi da gaya musu iyayen Adams na son ganin su yanzu a sashen Taudat. Nufaisat na faɗa musu hakan ta haɗa kan yaran ta ce su biyo ta, ta ba su minti 1. Nan suka bi bayanta da murna. Su masu Musulma bayansu suka bi da tunanin Allah ya saba wani abu suka yi ba. Da yake Musulma ce a gaban Yawo, tana shiga falon Yawo ta biyo bayanta. Nan Yawo idan ta ya sauka akan ammin Adams. Ai a firgice Ammi ta tashi da nuna Yawo ta ce, "Yawo!" Cikin sarƙewar murya da mamaki ita ma Yawon ta ce, "Rahama." Ainan Ammi ta zube a ƙasa somammiya. Adams ya shiga zuba mata ruwa cikin tashin hankali. Shi kuwa Daɗi zuba wa Yawo ido yayi, yana tuna ita ce mahaifiya ga ammin Adams, wacce suka sha neman ta shekara da shekaru. Bayan Ammi ta farfaɗo, kuka ta saka. Da tashi ta rungumi Yawo tana cewa, "Haba mahaifiyata, me na yi miki a rayuwa kika guje min? Kin hana ni ganinki, sannan kin hana ni sukuni. Kwanciyar hankali, nutsuwa duk na rasa su sanadinki. Sai da na saka a raina ba kya raye sannan na samu nutsuwa." Share hawayenta Yawo ta yi ta bata labarin dalilinta na barin garin Jos ta koma Gombe. A nan take ci gaba da bata labarin mutuwar yayan nata Musa da samuwar ‘yarsa Musulma da suka yi. Sannan ta ƙara mata da labarin auren Adams da Musulma da ta yi musu, da dai wahalar da suka sha kafin su ƙara ganin Adams ɗin a karo na biyu. Jan numfashi Ammi ta yi da cewa Yawon, "Wahalar ku ta ƙare Yawo, dan Musulma ɗan uwanta ta aura, Adams ɗana ne Yawo." Da mamaki Yawo ta kalli Adams ta sakar masa da murmushi ta ce, "Ashe ba banza ba nake jin ƙaunarka da son ka a zuciyata, sannan Musulma ta kafe akan kai take so." Murmushi shi ma ya sakar mata da kallon Musulma wacce ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa, tana wasa da awarwaron hannunta. Ya ce, "Ni ma ganin farko da na yi muku a kan titi na ji zuciyata tana son rayuwa da ku. Wannan dalili ne ya sa ni tambayar ki me yake damun Musulman lokacin da take a sume. Na gode wa Allah da ya sa mutanen nan suka yi min dukan da narsa tunanina na faɗa hannunki, kika bani auren ƙanwata har hakan ta faru. Sannan ina ƙara gode wa Allah da ya sa nake rayuwa da matata Nufaisat, wacce ta kasance daban a cikin mata. Wallahi Yawo, idan har Musulma ba za ta bi Nufaisat a zamansu da za su yi ba, zan iya barin Musulma na rungumi yarana na rayu ni kaɗai da Nufaisat ɗina." Murmushin Yawo ta yi da ce masa, "Wallahi baka nan, amma Allahnka na nan. Ba mu da abin yabo sai matarka Nufaisat. Tunda nake a rayuwata ban taɓa tunanin zan so wata ‘ya mace har cikin jinina bayan Musulma ba sai Nufaisat. Adamu, ina son Nufaisat, kuma ina bayan ka. Ka yanke duk wani hukunci da za ka yanke akan Musulma in dai har za ta kawo Nufaisat ɗin wani wargi." Murmushin Nufaisat ɗin ta yi da zuwa wajen Musulma ta kama hannunta da cewa, "Zan rayu da ke ƙanwata rayuwa irin ta yaya da ƙanwa. Ina son ki saboda son da kika nuna wa Adams a riga, kuma ina ƙaunar ‘'ya'yanki don Allah ba don son da nake miki ko nake yi wa Adams ba. Saboda idan na so su don Adams wata rana baya nan, idan kuma na so su saboda ke wata rana ke ma ba kya nan. Yau na ƙara ganin ishara a gun abokiyar zamana Taudat. Don haka, don Allah ina roƙonki da ki saka Allah a zuciyarki, mu ba wa mijinmu farin ciki da kwanciyar hankali." Kallonta Musulma ta yi hawaye ya zubo mata, ta rungumi Nufaisat ɗin ta ce, "Anti zan bi ki, wallahi zan bi ki, ke uwa ce a gare ni yanzu, sannan abokiyar zama. Ke ce antina wacce zan dinga gaya wa damuwata, haka kawai na ji son ki a zuciyata, haka kawai na ji ina ƙaunar ki, haka kawai na ji ina son na yi rayuwa da ke. Uwa uba, na san ba zan taɓa samun wani farin ciki tsakanina da mijina ba idan har ban bi ki ba. Na saka a zuciyata zan rayu da ke da amana da gaskiya. Antina, ina son ki dan Allah, ki yarda a ranki haka ne." Murmushin Nufaisa ta yi da cewa, "Ni ma ina son ki Musulma, Allah ya shige mana gaba akan dukkan al'amuranmu." Dukkaninsu suka ce amin. Sannan Daɗi ya ƙara saka wa Nufaisat albarka, ya rungumi yaran Musulma wato jikokinsa, ya yi musu addu'a. Sannan suka ɗan taɓa hira kaɗan inda Ammi take cewa yanzu Adams ya sa masu kwasar kaya su zo su kwashe kayan Taudat su kai wa mahaifiyarta a yau. Sai gobe a yi wa Musulma ɗan gyare-gyare ya saka mata komai na rayuwa sai ta koma ɗakinta, tunda babu wani batun gyara aure a tsakaninsu, don har yanzu tana nan a matsayin matarsa, don bata kai iya adadin da za a yi musu gyaran ba. Nan ya amsa da to, insha Allah zai yi yadda ta ce. Da Musulman da su Daɗi suka tafi gidansu. Don Ammi cewa ta yi, Sai ta ɗan taɓa hira da ita kafin ta shiga ɗakin nata. Sai gidan ya kasance daga Nufaisat sai Hanifa da kuma Adams sai masu yi masa hidima. A nan Adams ya sa masu kwashe kaya suka zo suka kwashe kayan Taudat tas, ko tsinke ba su bari ba. Suka yi gidan maman nata da shi. Tun a lokacin aka fara gyaran sashen Taudat ɗin. Abin da ya faru kuwa bayan su Ammi sun koma gidansu shine, Dadi na yin ido huɗu da Hajiya Ruƙayyat ya danƙara mata saki uku. Ai yana danƙara mata nan ta faɗi ƙasa somammiya. Dama lokacin ƙanwarta na gidan. Nan Dadi ya ce ta fitar masa da ita daga cikin gida. Sannan zai turo musu da kayanta tas. Ai kuwa hakan ce ta faru. Dan ƙanwarta tana tafiya da ita asibiti. Dadi ya kira masu kwashe kaya. Suka kwashe kayanta tas zuwa gidansu. A asibiti cewa suka yi ɓarin jikinta ne ya shanye. Nufaisat rungumar Hanifa ta yi a wannan dare suka sha baccinsu. Adams na kallon su ya ce da Nufaisat ta san fa baya iya kwana shi kaɗai. Ta ce masa yau dai sai dai ya yi haƙuri. Dan bata taɓa jin ƙaunar Hanifa a ranta ba irin na yau. Shiru ya yi mata domin shi ma Hanifan tausayi take bashi. Ya saka a ransa zai riƙe Hanifa kamar yadda ya faru. Don dama tun farko yana son ta da ƙaunarta. Don haka ban bayan Nufaisat ya kwanta. Tana jin sa ta ƙara rungume Hanifan a gabanta. Sai ya sakar mata kiss a wuya da cewa, "Ina son ki matata." Murmushi ta yi ba tare da ta ce masa komai ba. Washe gari komai ya kammala na ɗan gyare-gyaren da aka yi wa Musulma a sashin Taudat. Don haka tun a ranar Adams ya tura wa Nufaisat kuɗi ta account ɗinta, ya ce ta fara tunanin abin da za ta siya wa Musulman. Zainab yayar Nufaisat ɗin ta zo, nan Nufaisat ta kwashe komai da ya faru ta gaya mata. Zainab ƙara gode wa Allah ta yi da bai ba wa Nufaisat ɗin muguwar zuciya ba. Ta yi wa Taudat da Hajiya Ruƙayyat fatan samun lafiya. Har tsawon sati ɗaya tun da Adams yake zuwa gidansu baya cin karo da Musulma. Gashi zuciyarsa tana buƙatar ya ganta. Kawai magana ta shiga tsakaninsu. Matsalar ba daga kowa ba ne, daga ita Musulman ce. Don wata kunyar Adams ɗin take ji tunda ta ga ya san komai da ya faru a tsakaninsu. Shi yasa da ta ji zuwansa gidan take shigewa ɗakin Ammi ta yi kwanciyarta har sai ya tafi take fitowa. To yau dai Allah ya yi, Ammi ta ce Musulman za ta tare a gidan nasa. Don haka ƙarfe 8:30 na dare da ya je gaisar da su, a nan Ammi take ce masa yau zai tafi da Musulma. Tunda ta yi waya da Nufaisat ta gama yi mata siyayyar komai na rayuwar 'ya mace a ɗakinta. Murmushi Adams ya yi da ce mata to, aiko yana tashi tafiya nan Musulma ta fito cikin riga da siket na material mai mayafi, ɗinkin ya yi mata kyau sosai. Nan suka yi wa siyawo sallama, don Ammi ta ce sai dai a kawo Hanifa, don Khalid, Khalil, Rahama sai sun yi wata guda a gunta. Don haka a kai Hanifa, don direban da yake kai su makaranta ya dinga ɗiban su lokaci ɗaya. Sannan Dadi ya ce yawo ma ba za ta koma gidan Adams da zama ba, don akwai wani sashi na cikin gidan nasa ya mallaka mata. A nan za ta dinga rayuwarta. Sannan sashen Hajiya Ruƙayyat zai sa a canja masa fasali. Salim ya zauna a ciki shaida matarsa idan an yi auren. Dan ya zo da wata yarinya Iyami mai hankali da ya ce wa daɗin ita yake so ya aura. Kuma ko da daɗin ya yi bincike ya gano gidan su yarinyar mutanen arziki ne. Don haka sai kawai suka tsaida magana za a yi bikin da zarar yarinyar ta kammala karatunta. Tuƙi Adams kawai yake yi a hankali, shiru ba mai wa kowa magana tsakaninsa da Musulma, sai ma satar kallonsa da Musulman take yi. Tana tunanin yau ta ina za ta fara da mijin nata. A hankali ya kalle ta da cewa, "Wai mene kike wani satar kallo na? Na ga yaya, ai ba laifi ba ne idan na kalle ka ko? To ni aini na ga ba kallon ki nake yi ba. Alamu sun nuna kamar kana fushi da ni." Murmushi yayi da cewa, "Kika hana ni ganin kanki tunda kika bar gidana, kika dawo gidan su Ammi. Ka yi haƙuri, ba zan sake ba insha Allah. Na fa lura ba da haƙuri ya zamar miki jinin jikinki." Cikin shagwaba ta ce, "To yaya, me zan ce maka bayan hakan? Kawai yanzu idan kin yi min laifi hukunta ki kawai zan dinga yi. Ban saba da hukuncinka ba yaya, don Allah ka rangwanta min." Wani kallo ya watsa mata da cewa, "Za ki saba da shi nan kusa." Shiru ta yi masa don kallon ya shige ta sosai. A haka ba tare da sun ƙare wa junansu magana ba suka iso gidan. Kai tsaye falon Nufaisat suka shiga, tana tare da Hanifa suna kallo. Ai Musulma na ganinta ta je da gudu ta rungume ta tana cewa, "Antina, na yi kewarki sosai." Murmushi Nufaisan ta yi da faɗin, "Ni ma haka my sister, da fatan kina lafiya. Na daɗa samun lafiyar ne da na ganki antina." "To yayi kyau, yanzu mu je ki ga sashin naki, idan komai yayi miki to, Idan kuma akwai abin da kike buƙata sai mu barwa gobe, idan Allah ya kai mu sai na ƙarasa aikin ladana. Anti, duk fa abin da kika yi kawai yayi, bana buƙatar abin da baki buƙata. Murmushi Nufaisat ta ƙara yi, wallahi ita dai tana son Musulma. Yauwa anti, zan fara kawo miki ƙarar yaya tun yanzu. Wai zai hukunta ni idan na ƙara yi masa laifi. Wai yana faɗin ba zai ƙara haƙura da duk abin da zan yi masa ba. Musulma tana kai ƙarshen zancenta ta turo baki. Zaro ido Nufaisat ta yi da kallon Adams wanda yake zaune a dining yana zuba musu ido kawai, yana kallon su kallon sha'awa. Nan ta ce da shi, don Allah a janye wannan hukuncin. Dan na san kowane iri ne akwai cakwakiya a cikinsa. Sam ba za ta iya ɗaukarsa ba. Murmushi Adams ya yi da tashi ya ƙaraso wajen nasu, ya manna wa Nufaisat kiss a kumatu ya ce, na janye uwar gida, duk abin da kika ce shi za a yi. Ita ma murmushi ta yi ta mayar masa da cewa, to na gode da bani wannan matsayi. Mu je ku ga gyara na. Haka Adams ya sa su a gaba yana mai ƙare musu kallo, sannan yana addu'ar rayuwa da su mai tsawo. Shi kansa Adams ya yaba da komai da Nufaisat ta saka a falon da kuma bedroom har da kitchen. Don dama ba wai yana bibiyar sashin ba ne lokacin da Nufaisat take saka kayan ɗakin. Gaskiya ya yaba da komai 100%. Bare kuma Musulma da bata taɓa ganin tsari irin wannan ba. Komai na falon da kitchen ɗin da kuma bedroom ɗin lemon green ne. Sai da Musulma ta magantu, ta ce da Nufaisat, "Anti, gaskiya ban yi tunanin zan yi rayuwa a irin wannan waje da sunan matar wajen ba kuma mallaki na ba. Magana ta gaskiya anti, kin haɗu. Ba ni da bakin da zan gode miki." Jan numfashi Adams ya yi, da son cewa wani abu. Nufaisa ta tare shi da cewa, ba na son ka ce komai. Kawai na baku kwana 7 ka dawo min ɗakina. Sannan ga abincin ku can akan dining. Na san za ku ji daɗin abin da na haɗa muku. Murmushi ya yi mata da ɗaga mata hannu alamar yaji. Tana ganin hakan ta yi wa Musulma sallama da murmushi ta bar falon nasu. A hankali suka haɗa ido shi da Musulman. Sai ya ƙaraso inda take tare da matsawa kusa da ita ya ce mata, na daɗe ina son kasancewa tare da ke. Shiru ta yi masa sakamakon daɗin da ya rufe zuciyarta a yau. Ga ta ga yayan nata cikin shauƙi da kuma muradi. Cikin nutsuwa ya fara ɗago da fuskarta ya haɗa ido da ita. Nan ya sakar mata wani murmushi, ita ma murmushin ta sakar masa. Nan fa ya sungume ta, bai ajiye ta a ko'ina ba sai akan dining. Duk yadda ta so akan kar ta sake su ci abincin tare, amma abin ya gagara. Dan kafe ta yayi da ido, ya ce sai ta ci dukkan abin da Nufaisa ta yarka musu. Bayan sun gama cin komai, dama shi ya riga ya gama kitsa kansa tun kafin ya je gidan ammin nasa. Dan gidan ya fara zuwa ya yi wanka da sallah haɗi da canja kaya, ya je gidansa ammin tasa. Don haka tambayar ta yayi ko ta yi sallar isha, nan ta bashi tabbacin ta yi. Sai ya nuna mata ɓangarensa ya ce mata ga ɓangarensa can. Jiki a sanye ta amsa masa da to, shi kuwa ɓangaren Nufaisat ya nufa. Sam ta manta ta bar ƙofar ta a buɗe, sai da ya kunna mata wutar bedroom nata, sannan ta gane a buɗe ta bar ƙofar tata. Hararsa ta yi da cewa, ka tafi ka bar amarya ko? Eh, na zo ƙara ganin ki ne domin zan yi missing ɗinki sosai. Murmushi ta yi da tashi daga kan gadon nata ta matsa kusa da shi. Tana cewa, don Allah ka tafi ka bani guri. Dama ya sani dole kumallon matan wato kishi ya motsa mata ko kaɗan ne. Don haka simi-simi ya bar mata ɗakin da murmushi akan fuskarsa. Yana faɗi a zuciyarsa, Allah ya bar shi da matarsa. Yana fita kuwa ta tashi ta kulle ƙofar, sai kawai ta ji kuka ya zo mata. Tana matuƙar son Adams, amma dole ta yi haƙuri da nuna kishi a kansa, don ba zai taɓa zama nata ita kaɗai ba. Allah ya sa Hanifa ta yi bacci, hakan ya bata dama ta ci kukanta babu mai rarrashinta. Ta share hawayenta tana mai faɗi a bayyane, wallahi kishi da zafi yake, duk yadda ka so danne zuciyarka dole ka ji shi. A yayin da kana kallo mijinka zai tsallake ya je wajen waninka. Yanzu fa shi kenan dukkan abin da na sani a kansa ita ma za ta sani. Yanzu zai raba san da yake min, ya bata rabi, ni kuma ya bani rabi. Ai tana kawowa nan a zancenta ta ƙara fashewa da kuka. Tana mai ci gaba da cewa, Allah ka rage min kishin mijina a raina. Allah ka hane ni nuna wa abokiyar zamana kishi a kansa. Allah ka yi wa zuciyata gata, ka hana ido na ganin wani abu da zai mata a gabana wanda zan ji haushi na nuna kishi a gare ta. Allah ka sani ina son ta, ina ƙaunarta, ina son kasancewa da ita a matsayin kishiya. Amma Allah kar ka bar ni da wayona wajen zaman nawa da ita. Ni dai fata na Allah ka sa mijina ya so ni fiye da son da zai yi mata a rayuwa. Ni dai fata na Allah ka rufa min asiri, ka kwantar min da hankalina, ka sa na ci jarrabawar da za ka ɗaura min a kowane lokaci ne. Allah ina son mijina, Idan ya kasance shi ne mijin ƙarshen rayuwata, to ka bar ni da shi da ita, mu rayu rayuwa ta ban sha'awa. Idan kuma ya kasance ba shi ne mijin ƙarshen rayuwa ba, Allah ka zaɓa min abin da zai zama alkhairi a gare ni. Haka Nufaisat ta ƙaraci bayananta ta haƙura, ta koma bedroom. Ta rungumi Hanifa, bacci mai ƙarfi ya yi awon gaba da ita. Shiko Adams yana komawa ɓangaren nasa. Musulma ma na shiga ɓangaren cikin shigar bacci da hijab a jikinta. Nan ya tashi ya tare ta da cewa, "Gaskiya ƙanwata kin yi kyau. Ina son ki, Allah ya bar mu tare." Kallonsa ta yi da sauri ta ce masa, "Ni ma haka yayana." Haka Adams ya ce su tashi su yi sallar nafila domin ƙara godiya ga Allah da kuma addu'ar Allah ya ba su zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin auren nasu. Washe gari tana zaune a gefensa yana bata breakfast ɗin da Nufaisat ta yi musu. Zazzaɓi ne yake damunta sosai, da tausayawa ya kalli fuskarta da cewa, "Dama kina yin irin wannan zazzaɓin ne?" Kwantar da kanta ta yi a jikinsa a cikin shagwaba ta ce, "A'a, kawai dai ina ganin ciwon ne ya zo yanzu." Cike da kulawa ya bata magani ta sha. Adams da ya je ɓangaren Nufaisat yake gaya mata cewar Muslimat ba ta jin daɗi. Nan ya ce mata don Allah ta je ta kula da ita. Cikin ɓacin rai Nufaisat ta ce, "Wallahi ba zan je ba." Ganin da gaske tana son ta yi masa kuka, sai ya hau lallashinta da cewa, "Don Allah kar ki min kuka, kawai mu barta ta mutu. Dama na fi son yin rayuwa da ke ke kaɗai matata." Ya faɗa mata hakan cikin wayo da hikima. Ai kuwa nan ta ce, "Lallai ma, to ni ba zan iya barin ƙanwata ta mutu ba. Don ka san fa ina son ta, kawai dai ka san ba kowace mace bace za ta iya ɗaukar jinya irin wannan. Amma zan kula da ita insha Allah, wannan ba zai zama da matsala ba." Adams ya kalle ta ya sheƙe da dariya ya ce, "Dare ta mutu, ko ya kika gani?" Murmushi ya yi ganin yau yarinta ta zo kwakwalwarta ya ce, "Kuma fa haka ne." Haka ya tafi ofis ya barta da jinyar Musulma. A yanzu haka dai Adams yana matuƙar jin daɗin kasancewa da matansa cikin nutsuwa fiye da yadda yake tare da Taudat. Idan yana tare da Nufaisat yana ƙara ƙaunarta sosai. Idan kuma yana tare da Musulma yana ji kamar kar ya barta, don shagwabarta na tafiya da zuciyarsa matuƙa har ya dinga jin dama a ce kar ya barta. Ya zauna kawai shi da ita tana zuba mai shagwabar. Sai dai kuma inda a ce Nufaisat za ta gane Adams yana matuƙar son shagwaba a rayuwarsa, ta fara yi masa, ba makawa sai dai Musulma ta yi zaman haƙuri a gidan, don komai na Adams ɗin tattarewa Nufaisat ɗin zai yi. Don zai ji kawai da ita kaɗai ne zai iya rayuwa. Wannan shine abin da Nufaisat bata sani ba a jerin abin da Adams yake so a rayuwarsa. Kuma duk ranar da ta sani ta fara yi masa, zai iya juyawa Musulma baya. Da gaske hakan ta faru. Da wata rana Nufaisat ta gane Adams yana shagaltuwa da Musulma idan tana zuba mai shagwaba. Don haka sai ita ma ranar ta shagwabe masa. Duk maganar da za ta yi masa sai ta mai shagwaba. Ai kuwa a wannan rana ta ga rikicewar Adams a kanta. Don ƙarara ta ga yana nuna mata kulawar da tunda take da shi bai taɓa nuna mata ba. Ta lura da Musulma da yadda take masa magana a ranar ya wani fita daga harkarta. Wannan shi ne dalilin da ya sa Nufaisat bata ƙara yi mai irin wannan shagwabar ba. Don ba ta son wani abu ya shiga tsakaninsa da Musulma na rashin jituwa. Sai dai fa tana ɗan taɓa masa shagwabar lokaci zuwa lokaci. Mai sauraro, bar mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.